Dangane da shi azzalumin, ku kasance masu husuma da azzalumi. Ko kuwa azzalumi, ku kasance masu fito na fito da azzalumi. Kuma wannan wani abu ne daidai da ayan Alkur'ani inda Allah ta'ala ke cewa: "Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar." Kar ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci, sai wuta ta shafe ku, sai ku shiga wuta. Saboda haka idan muna tunawa da zaluncin da aka yi wa Imam Hussein a cikin wannan wata na Muharram, muna bin umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala domin taimakawa wanda aka zalunta da kuma fito da zaluncin azzalumi, domin mu san zaluncin da azzalumai suka yi akan iyalin gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk mutumin da yake so ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala cikin kwanciyar hankali, ya karanta tarihin musulunci, ya yi bincike. Kar mu dinga ba da kunnuwanmu ga malamai gurɓatattu su ne mana fikira. Ya bincike. Me za ka je ka gaya Allah subhanahu wa ta'ala ranar kiyama? Malaminka duk abin da ya gaya maka shine gaskiya? La. Alhaqqu la yu'rafu birrijal. A'rif al-haqqa ta'rif ahlahu. Ba a sanin gaskiya ta hanyar mutane. Malam wane, Alhaji wane, Shehu wane, gemu za kwai na taɓa ƙasa. Wane, don kurin wane ya ce, ko yana bin kaza, ko shi kenan duk abin da ya faɗa zama kamar wahayi. Kalla! Alhaqqu la yu'rafu bir rijal. Ba ta hanyar mutane ake sanin gaskiya ba. Ka san gaskiyan kanta tukun. Sai zamana duk mutanen da ka ga sun bi wannan gaskiyan, to su ne masu gaskiya. Ka fara sanin gaskiya. Ka fara sanin gaskiya tukun. Ka tantance mecece gaskiya. In ka san ga gaskiya, to ka bi ita gaskiyar tukun. Wannan gaskiya ce, eh, bisa mizani na hankali, mizani na Alƙur'ani, mizani na hadisan Rasulullah, Alƙur'an wa sunna wal aqlu alladhi manahaka Allah bihi. Ka tantance gaskiya da ƙarya. Allah ya riga ya gama magana. Alhaqqu ahaqqu an yuttaba. Haka Allah ya ce. Gaskiya ita ta fi cancanta a bi ta.